Iyaye, ‘yan uwana matasa, suna da haƙƙi a kanmu. Domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa aya ta cewa abota masa shi kaɗai haƙƙinsa ne, kar a haɗa shi da kowa. Duk wanda ya sakaci ya haɗa Allah da wani a cikin bauta, Allah ya ɓata aikinsa. Innahu man yushrik billahi faqad habita amalu. Allah ce duk wanda ya shirka da Allah, to Allah ya ɓata aikinsa. Wa ma'awahu an-nar wa qad habita amaluhu wa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Duk wanda tare da Allah, Allah ya haramta masa aljanna. Wa ma'awahu an-nar, sakamakon shi wuta. Wa ma lil-zalimin ansar. Kar kai shirka da Allah. Shirkan nan da Allah ta hanyar guru da laya, ta hanyar shiga yahu yahu ana tsafi, ta hanyar cultism, ta hanyar duk wata hanya. Kai hankuri, arzikinka zai same ka, ya kai matashi ɗan uwana. Ki hankuri, arzikinka zai same ki duk inda kike. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce mala'ika Jibril ya masa wahayi, ya zo ya kama masa wahayi cewar ba wata rai da za ta mutu face ta cinye arzikinta. Yadda kika san mutuwa tana neman ki, haka arzikin ke neman ki. Mutuwa ba wai za ta je tana gaba ne tana bin ka ba, haɗuwa za ku yi. To haka arziki yake. In ka kauce ma hanyar Allah ka samu arziki, ko in ce ka samu kuɗi, to da ka yi haƙuri da zai zo kafin wannan lokacin.